Sana'ar mata masu zaman kansu, wato karuwanci, shan giya, caca tare da shigar banza, na daga cikin sababbin dokokin da hukumar Hisba ta Sokoto ta ƙaddamar domin tsaftace tarbiyyar matasa masu tasowa, tare da alƙawurlanta musu ɗaukan mataki mai tsauri ga duk wanda aka samu da hannu dumu-dumu a gurin karya waɗannan dokokin. A cikin wani kundin dokoki da hukumar Hisba ta Sokoto ta ƙaddamar, daraktan da'awa da kuma agaji na hukumar Hisba, wato Malam Imam Sirajo Abubakar, ya shaidawa DW Hausa cewar banda waɗannan akwai ma wasu tarin dokokin. Cewar wannan hukumar ta Hisba ta Sokoto, daga yanzu babu hirar dare tsakanin saurayi da budurwa daga bakin ƙarfe 10 na dare. Kazalika ba za su lamunci yin bidi'o'i da baɗala ba daban-daban a duk lokacin da ake gudanar da shagulgulan biki, kama daga kan bikin aure ko kuma suna, domin tsaftace yanayin da ake gudanar da wannan al'adun bisa tsarin addini. A cewar hukumar Hisba ta Sokoto, an zayyana waɗannan dokokin ne domin gujewa gurɓacewar tarbiyya da kuma dawo da mutane kan turba kamar yadda masarautar Usmanu Ɗan Fodiyo ta tanadar. Daraktan da'awa da kuma agaji na Hisbar Sokoto ya zanta da DW Hausa ta wayar salula, inda yake shaida mana cewar wannan na daga cikin sababbin dokokin da hukumar Hisba ta ƙaddamar domin niyyar Hisba na tsaftace kaso 80 daga cikin 100 na baɗalar da ake aikatawa a jihar Sokoto. Wannan dalilin ya sa al'ummar jihar Sokoto da dama suke jin daɗin wannan lamarin na ganin cewa wannan zai taimaka don ganin cewa an tsaftace tarbiyyar yara matasa masu tasowa. Shin menene ra'ayinku akan wannan sababbin dokokin da hukumar Hisba ta Sokoto ta ƙaddamar? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.